Hatta dabba, hatta tsuntsu, hatta kowane irin halitta ta samu tagomashin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wanda zai fi kowa cin gajiyar wannan aike shine mumini, saboda shi abin ba zai taƙaita a nan ba, zai bi shi har lahira, rayuwarsa ta har abada. Wanda waɗannan sun ci gajiyar a nan duniya, amma aka je lahira kuma za su gamu da gamansu. Shi yasa aka ambaci mumine domin su suka fi kowa amfana, ko za su fi kowa amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da irin baiwar da take cikin aiko shi magana ce kamar yadda nace mai faɗi. Gashi yanzu na cinye awa ɗaya circir, saboda haka zan ka je kai ta tunani akan wannan har zuwa wayewar gari. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa.